A wannan zamani dai lamarin zamantakewa, musamman ta ma'aurata ko mu ce masoya, tana yawan gamuwa da cikas ko kuma tulun gujin ƙalubale a tsakanin masoyan juna. Hakan dai baya rasa nasaba da ƙarancin biyayya da kuma rashin girmama juna da kyautatawa a tsakanin ma'abuta zamantakewar. To amma Bahaushe ɗan gadon Hausa ya ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Domin kuwa tashar Sahel 24 TV ta yi kicibis da wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na zamani, inda wata budurwa ta yi zazzafan tsokaci, ko kuma mu ce ƙwarya-ƙwaryar fashin baƙi, game da lamarin zamantakewa, walau ta ma'aurata ko kuma ta su kansu masoya. Bari dai in ja gefe kaɗan in bar ku da bidiyon wannan matashiyar domin jin abubuwan da take ganin su ne ƙadangaren bakin tulun haifar da tataɓurza a tsakanin masoyan juna.
Abubuwan da yake sa ki dinga fita a cikin zuciyar namiji, haka kawai namiji sai ya ji kawai irin kamar sanki ya fara rage wannan, ko kuma ke ki dinga ganin alaman kamar mutumin nan yanda yake ji da ni da fa yanzu fa abubuwa sun canza. To ba wani abu ba ne yake sa mace take saurin fita a zuciyar namiji illa na farko, namiji yana son respect. A yayin da kika zama ke baki da respect, baki da ladabi, baki da ladabi, babu yanda za a yi baki dinga fita cikin zuciyar namiji ba. Namiji a haka Allah ya halicce shi, yana son ladabi da biyayya. To a yayin da kika ce ke ba ki mishi ladabi da biyayya ba, to an samu matsala, kin fara samun matsala a cikin zuciyar shi. Eh, na biyu kuma ki zo ki nuna ke irin bossy lady ɗin nan ne, ke irin ke ce oganiya, ke ce ya kamata a dinga bin abin da kike so, sai abin da kike so za a yi. To namiji ko iyayen shi ma sun san dabaran da suke yi, in dai namiji ne suke dan seta shi ya setu ta hanyar da suke buƙata. Saboda shi bai ko ogan shi ne a wurin aiki baya so ana bossing din shi, ballantana ke da ke matar shi ko kuma budurwan shi ce you want to boss him. Namiji baya son mace bossy, ki dinga nuna ke sai dai abin da ake kike so za a yi, ke kaza, ke kaza. Namiji to kin gashi nan kin fara fita a cikin zuciyar shi. Eh, kin fara fita a cikin zuciyar shi, gaya miki gaskiya. Ko yawan kuka, mace haka kawai ki dinga yawan kuka haka kawai, da an yi abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, ba ki da wani abu, kawai ki zauna ki ta mashi kuka, ki ta mashi baƙin hali haka kawai. Ko bini bini ke aikin ki kenan. Ko kuma a ce yawan canja yanayi, ke a yanzu yanzu za a ga ki lafiya, an jima ki ta wani abu kamar mai iskokai, ba wani iskokai da ke gare ki, bakin hali ne. To namiji wallahi duk mace mai yawan yawan bacin rai, yawan damuwa, to wallahi namiji fita kike a zuciyar namiji. Yanda ya kai ga sanki, yau da gobe sai Allah, yana sa kina sirewa a cikin zuciyar namiji. Duk yanda ke kai ga damuwa, ki tabbatar cewa ba ko da yaushe ba ne ba, saboda in yau kina iya gane cewa kina yawan kuka, tun kukan ki yana damun shi har zai zo baya damun shi. Tun yawan nuna bacin ranki yana damun shi har zai zo baya damun, ya riga da to ya saba. To kar ku saba mazan ku da irin wannan abun, fita yi kuke a cikin zuciyar shi. Fita yana kuna sare ma namiji. Duk mace mai yawan wannan abun, wallahi kina sare mishi. Tun yana ɗaukan wannan abun da muhimmanci, zai zo baya ɗaukan shi da muhimmanci. In gaya miki gaskiya, kar ki dinga nuna wani namiji kina da zafin kai, ke mai zuciya ce, ke mai bakin, ke mai fada ce. Yawan fada, mace mai surutu, nagging, ki zama kina da yawan mita, raken magana, yan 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 yan, kin faɗo ɗari ba ki sake magana, daga an yi shi ya wuce, ba ki sake, ba ki ya wuce magana, baya wucewa da wuri a wurin ki, you are very nagging. To wallahi namiji sarewa, kina fita a cikin zuciyan shi, ba ki da mazauni a cikin zuciyan shi wallahi. In da kina 90%, to kin fara dawowa daga 80, kin fara dawowa 70. Ba ya san mace mai nagging, surutu, fada, ke abu baya wucewa da wuri. To namiji in kina so son ke dinga growing a cikin zuciyar shi, to wallahi in kina da fada ki bari. Sai zafin kishi, mace mai zafin kishi, zafin kishi ba abin da bai ya jawowa. So idan kina da zafin kishi, to kina fita a cikin zuciyar namiji ne, saboda zafin kishin zai iya jawo ki dinga suspecting din shi, kina zargin shi. Kin gane? You be ai ki dinga zargin shi, kina ki sa mishi ido a cikin al'amuran shi. Namiji baya son sa ido, ki sa mishi ido cikin al'amuran shi, ba ɗanki ba. Akan me ki dinga sa mishi ido, ki dinga duba wayan shi, ko kuma kina in an kira shi ki ce waye kira ka, ko kuma ina ka je ka zauna, ka daɗe baka dawo da wuri ba, ko kuma baka zo da wuri ba, me ka tsaya yi, ina ka biya, Kina mishi wannan bin kwakwafin, kina shiga rayuwar shi, kina duba wayan shi, wallahi fita kike a cikin ke. Kina ganin kamar kulawa ce kike yi. To namiji baya son irin wannan abun, baya son irin wannan. Fita kike a cikin zuciyar shi. Ko ya kai ga sanki, zaki ji sanki yana fita a cikin zuciyar shi ɗaya bayan ɗaya. To in kina kallon wayan namiji, kina yawan mishi ina ka fito, ina za ka, ya ka daɗe, to wallahi malama ki bari, fita kike a cikin zuciyar namiji in gaya miki. Sai kuma namiji ba a sa shi dole. Kina so ya miki abu, one thing about namiji, namiji ko inda a ce mata da yawa kun iya maza, ko maza kamar yara suke, kamar yara suke, saboda zaki iya juya shi, inda kika ce zauna ya zauna, inda kika ce tashi ya tashi. Eh, amma in kin san yadda zaki yi shi, yaro ne zaki ga yana kuka, kuka yake, amma sai kin zo kin ɗauke shi daga inda kike so ya tashi nan, ba zai taɓa zuwa ya same ki ba, sai dai ke ki zo ki ɗauke shi. Duk bala'in ki, yaro in ya fara abin shi haka na zaki haƙuri ki zo ki lallashe shi. To haka namiji yake, haka namiji yake, ba a sa shi dole. Idan kina so namiji ya miki abu fiye da yadda kike tunani, to kar ki sa shi dole. Kar ya nu kar ki nuna mishi alaman kamar dole kike sa shi ko kin isa ne dole sai an miki. Eh, kin isa, za a miki, amma akwai yanayin ladubban magana da kuma yanayin yadda zaki roƙo ko kuma zaki maula, yanda zaki ma namiji. Akwai dabarun da ake yi wa namiji wanda wallahi in kullun zaki ce siyo min kaza, ko ba shi da shi sai ya kawo miki shi, saboda yanayin lafazin da kika yi amfani da shi. Wani zubin namijin fa yana da shi ba bai da shi ba, amma yanayin da ake tambayan shi yake sa baya yi, saboda ba a tambayan shi yanayi ta siga ta ladabi da siga ta kaskantar da kai da siga na kisisina da shagwaba da wani. Duk zafin kan namiji dole akwai wanda za ta iya juya shi, akwai halin da zai sake juya shi. Yawa shine magana mai daɗi yana sa namiji ya yi abin da baki sani ba, ko kuma ya ƙara miki son shi a cikin son ki a cikin zuciyar shi. So rashin iya magana yana daga cikin abin da ke condemning mata da yawa cikin zuciyar mazan su. Kina ji kina ganin mijinki, ki cewa an mishi asiri, ba asiri aka mishi ba, ƙwace shi aka yi ba, aljanu suka shige shi ba, kawai ke ne dai abin a hannunki yake, baki iya amfani da shi ba ne ba. Wani abu yana cire mace a cikin zuciyar namiji, rashin iya magana. Wallahi mata da yawa abin da ke koran mazajen su tare da su kenan. So idan kin san kina cikin wa'annan halayyar da lissafo malama, amma kuma kina so ki riƙe mijinki, mijinki son shi dinga karuwa cikin zuciyanki, to ki canza wa'annan halayyar.
To masu iya magana dai kan ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, ko da dai sun ce banda wajen kishiya, to ina daɗi a yadda mutum ya ji? Babu shakka wannan matashiyar budurwar ta feɗe biri har wutsiyarsa, kuma idan har sauran mata da matasa za su yi amfani da waɗannan zantuka ko kuma su ɗabbaƙa su, to lalle kuwa za a rage wannan samun saɓani, ko ma mu ce za a zauna da juna su mulƙalau. To a nan tashar Sahel 24 TV na yi wa dukkanin mabiyanta fatan alkhairi, da fatan kuma za a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. A nan nake cewa da ku na bar ku ƙalau.